Wanda ya taɓa gaya min cewar sun je gurin wani boka, ya ce bai taɓa ganin jinin mutum ba sai a gurin. A kan wani ina son mukami, ya ce da shi suka je, shi ya ce da ni rako'i. Raka shi abokinsa aka aika, wani ina son takarar gwamna aka aika, shi kuma ya ce zo su tafi. Ya ce bai taɓa ganin jinin mutum ba sai ana. Ice da suka je, ya ce ku je zai gwamna. Ice wallahi da ya fito a wani abin da gabar da nake son mana magana kenan. In ka ga tsohon gwado a gurinsa gaje gaje da shi. Kuma ka san nan shi bokan ba gaje gaje da shi, shi ke faɗa mu. Da gwado, an san gwado ko? Haka yake. To ka duba su kwafa. Kai yanzu yan waɗanda suka isa wannan mutumin ba aike su, kai ka iya suke wajen wayewa da tufa mai kyau da sauransu, balle shi ogan da ya tura su. To duk wani abin da shi sa dai ba imani da abin da Allah da manzo suka ce, to shi kenan kuma sai abin da ka gani. Duk wancan wayo, duk wancan ilimin ya zama na banza na wofi. Duk wayewan ba ta addinin Allah ba ce, aikin banza ce. Ula'ika kal an'ami bal hum adall, haka Allah ya ce, waɗancan da kuke gani kamar dabbobi suke. Bal hum adall, a'a ma sun fi ma dabbobi halaka da kidahumanci. Dan dabba tana iya gane abin da zai cuce ta, su kuma su gane abin da rashin imani ba cutar da za ta faɗari a kansu tafi cutar da su kamar cutar rashin imani. Dabba ko yau dabba in ta zo barin akuya, in ta zo gidanka ka watsa mata ruwa, gobe ba ta sake zuwa ba, saboda ta san za ta cutu. Duk haukan dabba ta san abin da zai cuce ta, ta kuma san abin da zai amfane ta.